Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane suna ta cewa ana kame-kame ambassade, babu abin da take yi, menene menene, ana ta critique. Ya kamata mutane in za ku yi magana, kakin ku saki labarai ko wani magana, ku yi tai ku yi bincike, ku san menene ke faruwa, sa'annan ku zo réseaux sociaux ku yi critique. Akwai wasu mutane suna hitowa sama réseaux sociaux suna critique ambassade bisa ga cewa ana kame-kame, sun hiddo affiche da cewa babu aiki, menene, ba su gaya ma mutane dalili ba da saura. To ambassade ɗin nan ta yi haka nan ne don ta kiyaye mutuncin 'yan Nijar, 'yan ƙasarta. Dalili shine akwai manifestation wanda 'yan ƙasa za su yi a yau ranar Hamis. Kuma kowa ya gani yadda suke yau gaban HCR ma suna nan suna manifestation ɗinsu, kuma cikin gari suna yi. Ambassade ba ta son ka taso daga wani waje zuwa ambassade bisa hayya wani abu ya faru da kai. Wannan dalili shi yasa aka liƙe ambassade, babu aiki sai ran dimanche. Kuma kakin haka nan, jiya ma ambassade ranar mercredi inda ta liƙe, mutane wanda an ka kama tana nan tana a registran su. Actuellement yau suna nan suna yi ma mutane laissez-passer don a samu a hidda mutane daga cikin ƙasa. Ku zan haɗin alkhairi ko ku shiru. Mutum in bai da information shi bar hitowa sama réseaux sociaux shina ta kuwace kuwacen banza, shina ta ƙaryace ƙaryace. In ba ku sani ba, ku nemi mutane ku kiraya ku ce wani da Allah menene ke faruwa, menene kaza, amma ku ba ku tambaya ba, ba ku yi komi ba, daga kun ga wani ɗan abu sai ku zo réseaux sociaux kuna cin mutuncin gwamnatin ku. Wannan abu bai kamata ba. Muna kira gare ku da Allah ku bar wannan abu. Wallahi yau yau in gama har yanzu mutanen ambassade suna can gidan hijira suna registran mutane saboda a ɗauke su a kai su Niger. Ana musu laissez-passer yau yau in ga da aka ce muku babu aiki ɗin, suna na ambassade kuma suna laissez-passer dan a ɗauki mutane a hidda su da cikin ƙasa. Mutane suna nan suna aiki kawai don neman followers, da neman liking, ka zo kana cin mutuncin ƙasar ka ba aiki kaza, ka zo ka tambaya? Kai ba ka zo ka tambaya ba. Jiya ambassade ta hiddo cewa babu aiki don ta kare mutuncin ku ne, ta kare mutuncin ƙasarta. Akwai wanda za su zo wajen ta wajen neman takardu ko wajen bukatu. Kuma mun hito jiya mun yi communiqué da cewa babu aiki, babu aiki ambassade. Ga dalilin da yasa manifestation suke yi, za su hito duka 'yan ƙasa, mutane da ƙasarsu. Ba bisa règle muke ba, kowa ya sani. Da yawancinmu ba bisa règle muke ba, babu takardu, babu komi. Kenan da Allah muna kira gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haɗi: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Ko da yaushe mu hito mu haɗi alkhairi ko mu yi shiru. Da Allah, in baka iya faɗi alkhairi ba, ka bar critiquer gwamnatinka. Yanzu gama na karo da wani saman live yana zagin CNSP, yana zagin shugaban ƙasa Tchiani. Rud balak kai, ka san kuma kai da kai nake, rud balak. Ka bar ganin wanga TikTok ka same shi kana samun mega, haka hito yau kana zagin shugaban ƙasa. Rud balak bas, ina gaya maka na kai hankali. Ka san kuma na jiya ka zagi shugaban ƙasa, ka ce mai ɓarawo. Bar ganin muna tare da kai fa. Ka bar ganin haka nan. Kenan da Allah muna kira gare ku yi addu'a. Bayan Allah ga suna na ambassade tana nan tana aiki, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ambassade ba aikin ta bane ba ta hito ta yi muku bidiyo ta ce ga aikin da nake ba. Aiki ne take wanda take ma ƙasa. Ƙasa ta turo ta, in ta yi abu za ta rubuta a takarda ta tura ma ƙasa ta ce ga shi yau ga abin da mun kai, ga aikin da mun kai. Ba dole ne ba sai ambassade, mutane diplomat sun hito sun ce muku ga abin da suka yi ba ko ga abin da za su yi ba. No. Mu da a ƙasan su, tunda muna shiga réseaux sociaux muna ganin abubuwan da ake yi. Wannan muna sanar muku ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, saboda 'yan ƙasa hankalin shi samu shi kwanta. Amma ku hito kuna ta critiquer, yau zagi har ya hito daga ambassade ma ya koma ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa yana nan yana tahe-tahe don shiga ya gyara ƙasar shi. Yau yana Turki. Amma ku akwai masu cewa mai amfanin shi. Muna jin ku sama réseaux sociaux. Wannan ita ce gwagwarmaya.
Wannan shirme ne, ka hito kana ɓata ƙasarka. Kuma kamen ga da ake yi ba wai 'yan Nijar kaɗai ne ba, babu ƙasar da babu. Duk wata ƙasa da ka sani wadda a cikin ƙasar nan duka ana kama su. Amma yau mu ne ɗaya za mu hitowa muna nuna cewa ba mu da gata. Eh? Muna da gata mana. Suna ƙoƙari shugabannin. Wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Yau ambassade har yanzu tana cikin hijira tana rubuta mutane, mutanen da aka kama. Wallahi summa tallahi suna nan suna laissez-passer da a ga an hidda mutanen ka. Eh? Amma menene kawai kai dan ka samu mega ka hito kana zage-zage kana wuce wuce. Wannan bai gyara ma abin da zan gaya maka, wallahi mutum shi shibka alkhairi. Shi ɗaya zan faɗa maka. Maganganun ga da ka kai na sama réseaux sociaux da saura. Wallahi abin tambaya ne a gare ka ranar lahira. Na rintse da Allah. Kuma in kan mutu, wallahi masu ma liking da followers ɗin nan, wallahi ba za su bi ka cikin kabari ba, in gaya maka. Wallahi daga sun barka cikin kabari za su barka sai abin da ka shabka za a tambaye ka. Ma rabbuka wa ma dinuk, ma za taqulu fi nabi allazi ba'atha fikum, ma ilmuk, ma nabiyuk, wane ne? Eh? Ka ba da amsoshi, ka tuna. Kuma sa'an nan abubuwan da duka ka yi, wallahi sai an zo an tambaye ka bisa gare su, abin da ka yi sama réseaux sociaux ga. Mu yi hankali, mu bar biyan followers, mu bar biyan liking, mu bar biyan mega. Mu yi hankali. In muna da alkhairi, mu haɗi. Mu haɗi alkhairi, mu haɗi alkhairi ga shugabanninmu da ƙasanmu. Amma mun hito muna zagin shugabanninmu, muna yau har in ga da idona, wallahi al'azimi da idona ni ga yau wanda ke zagin shugaban ƙasa. Yana nan cikin Libi. Yana ɓarayin banza gwamnati, ɓarawon gwamnati, shugaban ƙasa wanda yana nan yana gwagwarmaya saboda kai. Amma ka yi hankali, na faɗa maka, ka san kanka kuma. Na ji kana wani kamu ne, kamu za su cewa su mini ko kaza. Ka yi hankali, ina gaya maka. In ba ka yi faɗin alkhairi ba ga shugaban ƙasarka ba, ka yi shiru. In ba ka shiru kuma, za ka yi ladama. Zan gaya ma gaskiya. Sa'an nan ‘yan uwa, Allah Ubangiji ya tsare mu. Bai wanga kame-kame da ake yi da saura, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi, a yi ta addu'a kuma Allah yarda ka kama ana ɗauka su za a maida su gida. Salamu alaikum.